Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki-singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Tab, bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A, ai kun ji ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziriyan. Kodumo za ka yi iya kodumo ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Kada ki ce ko maza masu mata sun fi samari saurin shiga ne.
Zan iya ta haka har dai ga musamman a gare ni na fi son namiji mai mata. Sabida maza masu aure fa sun fi riƙon aure, sun fi riƙon amana da suna zuwa gurin mace da gaskiya.
Ko? Wannan al'amarin da maganar da kika faɗa sai na ga kin rage mana aiki. Kasancewar ga ki fara zuƙe kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa. Amma sai ban ga maza kuma irin yadda suke dabdala a nan ba, ko dai kina so ki tabbatar min da cewar ni ne zakaran gwajin dafi?
Zan iya ci haka, maybe kuma ka fi su zaƙin baki ne, amma fa akwai su fa.
Ko? Ai daman na san ba a rasa nono a riga. Amma kin san ba da wasa nake ba, kuma auren ki nake son yi. Da fatan dai zan samu.
Ai in dai wannan ne, ai ka samu, don ko gobe ma ina mai tabbatar maka ka ciwo.
Da gaske? A to ki ce ni kakata ta yanke saka.
Ina jin ka. Na ji ka tsaya.
Har sai da na je na same ta na yaɗa manufata, soyayyar mu ta yi ƙarfi, na ci gaba da duk abin da ya ga in bawa fulawa ta ruwa, amma akwai matsala.
Ta.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Malam.
Barka da Na lafiya.
wani lafiya. Lafiya na.
Lafiya dai?
Da Allah in ba za ka damu ko?
Na'am.
Ina son in ɗan taimaka maka ne.
To, bawan Allah, wane ne kuma yake taimako?
Na ga kai ka fi kowa yawan zuwa gidan su yarinyar nan Zulayat ko?
Kwarai kuwa.
Kuma kana so za ka aure ta ne?
Wannan wani irin tambaya ne, ka taɓa ganin mutum kamata na zo gurin mace a ce ba wai da niyan aure ba?
To gaskiya taimakon da zan mako, ka rufa ma kanka asiri, ka kuma taimaki danginka da zuri'anka.
Wata ko sharri ce.
Domin kaga zuri'an gidan su yarinyar
Baka ba kana bani magana a dukunkune? Ha, yaya?
Wannan kuma me yake yi a gurin ka?
Wallahi wai ya zo ne kawai ya gaishe ni, yana dan ko yana dan neman taimako ne dai, to sai kuma ya wuce.
To shikenan.
A'a, irin wannan wanka haka.
Yau kuma abin da zolaya ya zo.
Zikas yau kenan. Wannan ai abin nan masu karin magana suna aljana a kwaba. Wai ko kina kallon ki? Ai ni fa na san abin da na gani. Allah, ai yanzu buri na zai cika. Allah na gaya miki, mafarkin da na daɗe ina yi ai yanzu zai zama gaskiya.
Ko?
Habba.
To amma abokina, ya kamata ka tsaya ka yi bincike akan maganar da saurayin ne ya gaya maka.
Ka sani ko aurenta yake so? Ka san mutane fa munafukai ne wa'insu. Yau dubu nawa ka ji wa'inda suka ɓata aure irin wannan. Shi yasa sai na kunnen uwar shegu na buris da shi. Na ci gaba da yaɗa manufata har sai da na ga na samu cimma burina. Kwanan nan za mu je ɗiban aure. Kai ka manta ne akan farar mace?
Sai dai a cire maka yatsa.
Akan farar mace.
Eh, sai dai a kai ka gidan yari.
Wallahi akan farar mace.
Sai dai in kashe ka za a kashe ka abokina.
Akan farar mace.
Wallahi na san sai dai a yanka ka.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Haba Ibrahim, ka ki saurare na? Ina ta bibiyan ka, ka ki saurare na, me yasa?
Gaskiya ba zan saurare ki ba. Ba zan saurare ki ba. Kinga, ni fa in gaya miki gaskiya, a matsayin ki na yar uwata fa ba zai yiwu in yi abin da zan cutar da kaina ke ma in cutar da ke ba, domin gaba abin zai dame ni.
To amma saboda na sani ƴar uwar taka ce, shi yasa nake ta bibiyan ka. Ya kamata ka tsaya ka ji dalili na.
A kowa da nashi ra'ayin, nawa ra'ayin daban, naki ra'ayin daban. Ke baka kirin ce, ni ma baki kirin ne. Ki je ki naki sha'anin, ni ma in yi nawa sha'anin.
Oh, dama wannan dalilin ne yasa baka son Salaha?
Shine dalili.
Shikenan, yanzu na gane dalilin da yasa baka son Salaha.
Eh. Kawai ki je da Allah. Sai an jima. Abokina, ka fito kuma?
Eh, wannan dalilin ne yasa na gano cewa baka son Wasila.
Kai ba za ka gane ba. In kai ka ce ita kyakkyawa ce, amma fara ce? Ai ba fara ba ce. Kana son aure ta ne yanzu ta rinka haifa mu yaya baƙaƙe, ni baki, ƴaƴan baƙaƙe, ita baƙaƙe rin kamar tukunya?
Da fari da baki waye halicce shi?
Allah ne.
To sai ka roki Allah ya baka ƴaƴa na gari, ba wai ya baka a'a kai ta fata ya baka a samu faran mace ka aura ta haifa maka ƴaƴa farare.
Na rasa lokacin da zaka fahimce ni abokina, ba kai ya kamata ka ba da labari a kaina ba jiya ba, ba yau ba, muna tare. Ba yau ba kuma nake gaya ma irin wannan magana kullum a magana ɗaya za mu kare. Kawai ka taya na addu'a Allah ya ban fara. Ko ma wace iri ce, kawai kaga shiga mota mu. Ai wato abokina, motar nan ina mutukar jin daɗin ta, shi yasa nake canja ta. Ba shan mai, ga economic, sannan tafiya yadda ka san.
Shi yasa ka ki komawa ƙauye ne.
Ai ni su iya ba nake so. Kai abokina, ɗan dakata mana, tsaya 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 da Allah. Tsaya.
Me faru?
A kai dai fakin, dakata dakata. Ka san wani abu ne?
Na.
Akwai matsala.
Ta me?
Kai dai kawai akwai matsala. Ungo. To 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 ka dai.
Menene mana?
Riƙe, riƙe kai dai.
Na me wannan?
Riƙe mana abokina, akwai matsala.
Na me?
Hau keke nan fan 2000 ce. Hau keke nan fa akwai matsala. Zan ɗan juya, akwai wani abu da na gani ne mai muhimmanci.
In yi me da su? A wannan me zan da shi?
Hau keke nan fa mu haɗu gurin aiki.
To aka ce ma kuma ban da kuɗin zan je gida ne, da Allah ngo kuɗin ka da Allah. Kai ka fiye wulakanci wallahi.
Ba kaga ba wulakanci ba ne, ni na gaya ma wannan, ka yi haƙuri abokina, wallahi akwai matsala ne.
Da Allah sai an jima, da Allah sai an jima, sai an jima kawai. Ba na so ka riƙe kuɗin ka ban hulata.
Iko sai Allah, hula tun da gado tun a ƙauye, a nan ma hula kake sawa.
Farar mace, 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 wata alkhairi ce, farar mace, wata ko sharri ce, farar mace.
A hajiya, barka dai. Allah hajiya, in ba za ki damu ba zan iya in kai ki ko ina ne in dai ɗawainiyar ki ce. Bismillah mana in kai ki.
A'a, ba da nisa za ni.
A to hajiya, ko da kusa ce, ai wanda za shi sama in ya taka leda ai ya rage. Bismillah ƙar ai kamar ki yadda kike zazzafa haka bai kamata ki tsaya rana tana abin nan ɗinki ba. Kuma kin ga yanayin abin hawan ma yayi wahala, ki yi haƙuri ki zo mu je in ƙarasar da ke. Haba hajiya, yau ko ke fa ya haƙuri mana.
Saboda ranar dai bari in shiga.
Ko ke fa, haba hajiya.
Na gode.
Kai gaskiya masha Allah, ai mata suna da daraja ai. Ai martabar ku bai kamata a bar ku ba hajiya. Ai sunan malamar?
Fatima.
Ah, babban suna Fatima Zahra, ikon Allah.
Farar mace wata ko sharri ce, sharri ce.
Abokina.
Wato.
Assalamu alaikum. Allah ya haƙuri. Zo mu je.
Mu je ina ni?
Zo mu je. Wallahi ni ban yi tunanin wannan karamar ƙofar ma abu da take ba, shi yasa har na zagayo ta babban gate. Zo mu je da Allah.
Mu je ina? Ni kana ga tunanin cewa ni ban da zuciya da ba zan sake koma cikin motar ka.
Ba za ka gane ba ne, dama fa na samu abokina, in na yi wasa da dama ta ta kubuce kuma na yi asara.
Dama banza dama wofi, ni ina cikin ni kamar dan ni dan uwanka ne fa ka aje ka ɗauki mace.
Ai na ga abin da kai.
To ai kwantar da hankalinka ma. Ai bata ma cika abin da nake so ba. He ido na ya nuna min da tas take, he da ta shigo mota sai na ga dum bata haska min gaban motan ba. Kaga buri na bai cika ba, kwantar da hankalinka, yi haƙuri. Ai na san na ma
Gaskiya ni wannan ba rayuwa bace, har ga Allah ka kare min irin wannan abin gaskiya.
Ni dai na san na ma
Gaskiya na gaji, na ga ma ba na so.
Na ji, gaskiya haƙuri, kai haƙuri kawai da Allah ya wuce. Mu je ga mota. Ina da magana da ke. Ko ba kya ji na ne? Ina so in baki zaɓi ne, ko zama da ni ko kuma rabuwa da ni.
Ibrahim, ka sa abin da kake faɗi kuwa?
Kina mamaki ne? Ai ba mamakin abin da na faɗa zaki ba. Neman mafita ya kamata ki a gurinki. Ki ban amsa. In kuma ba haka ba wallahi na gwamnati ta tara gaba ɗaya mai da ke kawai ki koma rayuwar ki ta da. Domin ba za ki zo nan ki hana ni uzurin da nake so in cimma burina a rayuwata ba. Kin ji na gaya miki.
Yanzu saboda wata kake neman ka wulaƙanta ni, ka tozarta ni, ka ɗauko ni ka rabo ni da ƴan uwana, ka kawo ni birni nan kana wulaƙanta ni?
Ah, ni ban rabo ki da yan uwanki ba. In yan uwa ne ga hanya nan zaki iya ki je kawai na iya biyo ki ai.
Ibrahim, lafiyan ka ko dai ka sha wani abu ne?
Kin manta da abin da kika ce ne? Kika ce kin yi mini tanadi na balbalin bala'i da masifa? Ni ko bana buƙatar ganin sa. Ke ba ni ba, duk wani ɗa namiji musulmi na duniya ma ba ni ba, kowaye bana buƙatar masifa da balbalin bala'i ya same shi irin naku na mata. Don haka ko ki zaɓi zama da ni ko kuma rabuwa da ni.
Abin da kake maimaitawa kenan?
Ƙwarai kuwa.
Abin da ya kamata ka dinga yi min kenan? Ni za ka yi ma haka saboda ka ɗauko ni ka rabo ni da ƴan uwana ka zo kana wulaƙanta ni a nan?
A to ai ban raba ki da su ba, ga hanya ne yanzu ma sai ki koma. Abu mai sauƙi ko bando ta ka?
Fi sabilillahi ku duba ku gani wani Ibrahim zai ma kishiya. Ban taɓa yadda ba, ko wani ya gaya min ba zan yadda ba, amma sai gashi ina jini na saki baki a nan ina zaune, ashe yana ce yana shirin zai ƙaro min.
Yanzu ba lokacin kuka ba ne. Dan me yasa kike kuka don za miki kishiya?
A'a, gara ki bata ta koka, ko ta ji sanyi a cikin ranta. Shi sa ka ce namiji ba ɗan goyo ba ne wallahi.
Haba Umaima, mu ne kamata mu kwantar mata da hankali amma kin zo kuma kina ɗaga mata hankali.
A'a Zainab, baki da bakin magana. Mu da muke tsakiyan kishiyoyi, mu muka san kansu.
Ko da ban da kishiya, iyayena suna da kishiyoyi amma suna zaune lafiya, ban taɓa ganin wani tashin hankali a tattare da su ba.
A iyayen kika ce ba ke ba, shi sa ba za ki san zafin shi ba. Ƙawata, tashi mu shiga ciki. Kuma in Allah ya siya miki kishiyoyi har uku.
Allah ya kawo su, amin.
Umar Kairi, yanzu wani mataki kika ɗauka saboda in san halin da ake ciki?
To, anti ni dai ban san matakin da zan ɗauka ba. Ke ya kamata ake ban shawara matsayin ki na babba.
To, Umar Kairi, shawarar da zan baki da ita ce. Ki dai biyayya kawai ga abin da ya ce. Tunda ko kin amince ko baki amince ba, aure ya zama dole ya yi shi. Ki daina wani tsoro ko fargaba, ki ɗauka kishiya a yadda ta zo miki. Gwara ta shigo ta same ki da a ce ta raba ki da shi.
Yanzu anti kina nufin amince kenan?
To ya za ki baki da zaɓi sai dai addu'a.
Allah Ubangiji zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Ku samu ku sha ku wuce Islamiyya ko?
Islamiyya na fara.
Lafiya ƙalau.
Ba ku samu kun ci ba kafin baban naku ya fito fara surutu.
Haɗa musu.
Maza ku yi
Samu gashi. Dama ita ai ba ta shan shayi da maza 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 maza.
Eh, maza maza Dama kai ne jiya da dare nake jin ka kana buruntu, gashi har ka fasa kofi a falo?
Wai kina nufin kina ji na?
Ina jin kamala, kin gani ko? Dama na faɗa miki wannan aikin babba ne, har kika kama wannan ba Allah kina ta duka bai ji ba bai gani ba.
To amma idan kina ji na ya aka yi ban kin ji wata ƙara da na ji kuwa?
Wani ƙara? Ta za a yi in ji ka? Ni da nake kwance ina bacci. Ka sani fa lokacin sanyi ina bawa bacci haƙƙin sanyi, ni ban wani ji ka ba.
Baban Abdul, yanzu dai ka maka wai ka faɗa dai ka yi ɓanna kuma baka gyara ba ka shige ɗaki.
La, ashe manya na ɓanna?
Kai wawa, wa ya faɗa maka manya na ɓanna? Sai dai su yi kuskure.
Baban ku dai ya dai yi ɓanna kuma bai gyara ba ya shige ɗaki.
Kin dai gani.
To shikenan. Ku yi ku gama.
Ku yi ku gama.
Maza ku yi. Ku yi ku samu.
Maza.
Ina fatan dai kun gama shirye-shiryen ku. Abincin kun zuba wannan bawan Allah, dan kun san Sani ba shi da haƙuri yadda kika san mai wutar ciki. In ya zo abincin sa ku haɗa masa kawai ku bani.
Gaskiya ne, mun gama, yana na a kula mun zuba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Cin gaba. Ana magana.
A bar su ta ango.
Abokina ya.
Mata biyu, mata biyu. Amare, eh, ga uwar gida ga amarya. Kuma da lafiya. Ya gida? Lafiya ga Alhaji kuɗin ma ne matan nan ta dare ta farji ne daura ɗaya.
To, abin da ya kamace ka kenan.
Eh?
A abin da ya kamace ka kenan.
A ga sani ta fi ƙarfi na, ba zan iya mata biyu ba, Allah ya sani. Gaskiya.
Ai ka kawo ta in ya so, maimakon a ce ka ta yawo da kula a hannu ka ce almajiri.
A ban mun matata a ƙauye ba wai kula ba ne ta bata ƙauye, kowa da matsayinsa, na abinci a ba da abinci ne ko.
Ke kuma ana magana kina ƙoƙarin guduwa? Kin ji ba? Dama na gaya miki ai.
Yawwa.
Ai ya kamata kai ma ka dawo da ita.
A Kai.
In ma da ƙari ka ƙara. Allah.
Wai kifa ina amuri.
Kowa ya tsaya inda aka umarci.
Eh, wannan gaskiya ne. Yawwa.
To shikenan. To babu laifi.
Yanzu kula ya kaɗan.
Kai fa ka ce abu mara nauyi kake so. Chips ne da dankali da kwai.
To ni ke na samun lodin abu mai nauyi ka kamo ni dankalin turawa da bai.
Tuwon dawa kenan.
Bari tafi kawai.
Ya a hankali kan ka balla mana.
To bari tafi.
Kuma sai ka zo kai ma aka abu na mu jin ka kama.
A sai ba sai ka taka mu ba. Na ga wannan ta yi fushi tana ɗaki.
Sai an jima.
Eh.
Amma abin dariya ne da kai Sani. Kullum ya fiya wani kula a hannu ya je ya dawo da Allah a ƙauye yaƙi.
Dadi, ka saurin ka zama soya ka ta kuma makara.
Wannan makara kuma bayan da sauran lokaci, amma dai bari in shirya matafin. Abdullah, Abdullah, kai ma zan kai ka ƙauye ai, bayar urka ita ma ta je tana gaisa gurin su iya ba, kai ma can zan kai ka dan kwalo ba. Ci gaba da shan buban ka, ina zuwa, bari mu wanka in zo yanzu sai mu tafi ko? Yawwa.
Abdul, lafiya? Abdul, me ya faru? Baban Abdul, me ya faru? Inna lillahi, baban Abdul! Abdul ba lafiya fa. Me ya faru Abdul? Abdul, me ya faru?
Bashi yana shan bugu.
Inna lillahi.
Ku zo bari mu kuma kullum mota da Allah.
Abdul, Abdul lafiya? Abdul.
Ku zo mu je, mu je ku ɗauko shi mu je asibiti da Allah. Ku sauri, ku sauri, ku sauri. Mu je mu je asibiti. Zo, zo, mu zo, mu zo. Shiga mana, mu je mana. Mu je mana, zagayo, zagayo haka.
Inna lillahi, baban Abdul.
Zo mu je mana, zo mu je mana.
Baban Abdul ya riga ya mutu baba.
Kin ga Allah ku zo mu je. Dakta ne zai tabbatar, dakta ne zai tabbatar ya mutu. Allah zo mu je. Ke shiga mota. Zo mu je, zo mu je. Inna lillahi wa inna ilaihi. Zulaiha.
Tashi na duba na gaban ganki ba. Wani ihu nake ji, baki ji karan ba?
Ƙara kuma? Wani irin ƙara?
Kwarai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baban Ummi! Baban Ummi! Baban Ummi, ka fito, Ummi ba lafiya. Tana ɗaki, baban Ummi ba lafiya.
Ibrahim, dakata. Na san ko da ka je zaka ce asibiti za ka kai ta. Don kuma ko ka kai ta aikin banza ne don ta riga ta mutu.
Ya haka kika sani?
Ka san shi ciwon zamani farar ɗaya ne.
Allah ya ji kanta. Allah ya sa aljanna makomanta.
Amin summa amin.
Ummul Khairu, ki yi haƙuri ki dangana.
Na'am anti.
Allah ya ji ƙan Ummi. Allah da ya baki ita ya karɓe ta ya fi ki santa. To idan kika haƙuri kika yi dangana, sai Allah ya tausaya miki ya baki wata. Allah ya ji ƙan Ummi, Allah ya sa ta huta.
Anti, me yasa ni ma ban mutu ba anti? Kawai fakin kiso ne fa kawai shigo ɗakin. Mage kawai muka gani ta faɗo mana fa gaba ɗayan mu, shikenan Ummi ta tafi ta bani kwana.
Mage? Allah, mage kuma? Ummul Khairu, mage?
Ƙwarai kuwa. Kukan mage nake ji.
To ni dai ko da ka kira ne dai gaskiya ban ji wani kukan komai ba. Normal maganan ka nake ji. Kawai dai ka ce kana nema ka bar waɗansu shaidanu ko waɗansu iskokai haka su dame ka, kuma kar ka kuskura ka sa wannan abun a cikin ranka. Kawai dai idan ka ga abu zai dame ka, ka yi ƙoƙari ka sa addu'a a cikin ranka, ka roƙi Allah ya kare ka. Shi ne abin da ya kamata ka riƙa yi gaskiya. Amma dai dan canzawa gidan nan ya canza gaskiya.
Ni ko zan tabbatar maka da gidan nan ya canja. Domin ni nake jin abu kala-kala. Don ko da na kira kan ma kukan mage ne na ji ya rikide a wayan. Ka amsa ne ba ka amsawan, gashi zan ga kayi fikin. Daga can ma ƙarshe sai na ji irin kukan kaman jarirai ko me a ciki ma ni kan na kasa ganewa.
Addu'a ita ce makamin mumini. Ka dage da addu'a. Ko kuma wannan rediyon ta ƙato rediyon nan ta falon nan, a je a so karatun Kur'ani ko na Sudes ko na Shurem a kunna ko da yaushe tun daga safe har dare, ya zama to yana yi in dai ba wata hayaniya ake yi a cikin gidan ba. Kaga yanzu babu kowa, shiru ne, to za ka iya kunna ka shiga ɗaki kai kwanciyarka.
Gaskiya ne. Wannan shawara ce, wallahi ko bacci ma ba na yi, gaba ɗaya hankali na a tashe yake.
Ummul Khairi, na'am anti. Kar dai fa magana da mutane suke ya zama gaskiya.
Wani magana kuma anti?
Akan kishiyarki. Kin san Zainab ta zo daga Bauchi. Ta ce min kuma ta san labarin kishiyarki.
A'a, ni dai ba wani abu akan kishiya na, ni lafiya lau muke zama tun da kika yi min faɗa, ni ba wani abu tsakanina da ita.
To ni ma dai haka na gani, amma kin san duk da haka dai ba za mu zauna ba. Akwai wasu addu'o'i da zan kawo miki da rubutu don ki ringa amfani da su. Kin san mutum.
To, in dai kin ƙi ne anti, amma ni dai ba komai gaskiya tsakanina da ita.
Farar mace, farar mace, farar mace, farar mace, farar mace, farar mace, farar mace.
Haba Zulaiha, hakkin ban tsoro.
A daman ya kamata ki tsorata.
Ban kulle ƙofa ba ne?
Kin rufe ta a yanda yake.
Ta ina to kika shigo?
Ki ɗaga wayanki za ki ji saƙo.
Hello mama.
Anti Maryam? Magen da ta kashe Ummi da Abdul su suka kashe mata anti.
Zulaiha, me ya same ta? Ina can ina bacci na ji wani ihu ya yi abin na ɗina.
Ni na kashe ta. Sabida ta yi yunƙurin ta tona mun asiri. Shi yasa na kashe ta kamar yadda na kashe Abdul.
Ke kika kashe Abdul?
Hamma da Ummi.
To wallahi ki sani. Wallahi
Dakata! Soyayyar da nake maka ba za ta hana ni in aiwata abin da na yi niyya a zuciyana. Sabida idan ka ce za ka yi yunƙurin aiwatar da wani abu, rayuwar mahaifiyarka a hannuna take, kai za ka gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba kai ka ce kana son farar mace ba, ka same ta.
Kuma dole ne ka yi haƙurin zama da ni a cikin gidan nan.
Ki haƙuri don Allah. Wannan wani irin cin zali ne.
Nan tafi farar mace, farar mace, ga ta nan tafi, farar mace, ga ta nan tafi. Ka dakata na ce karkaje ka haukace, farar mace.
Allah ka gaya min da Allah, ni ka san ba na son irin wannan ɓata lokacin da Allah. Ka faɗa min ke sai wani zirga-zirga kake da Allah. Menene yake faruwa ne?
Sani, wallahi ita ce.
Ita wa? Ni ka bani cikin duhu, ita wa, ita mai kawai wane gaya min akwai wani abu da zai tsorata ka ne ko wani abu da ba za ka iya buɗe baki ka gaya min ba me yake faruwa?
Sani, kana ji ba?
Eh.
Dan ka ce za ka yi yunƙurin aiwatar da wani abu, rayuwar mahaifiyarka a hannuna.
Kai, Sani, Sani, ba zan iya faɗa maka ba. Sani, akwai matsala, wallahi akwai matsala, Sani.
Da Allah ka gaya min da Allah, za ka gaya min da Allah. Ko ba ka gaya min ko ni ka dina taya min da hankali. Sai ta sa kake gaba na yana faɗuwa.
Sani.
Salamu alaikum. Alaikum salam. Umma. Umma. A'a. Ya haka ya cikin?
Sannu Umma.
Ta sha magani yau kuwa?
Eh, ta sha.
Sannu. Sannu Umma.
Sannu Umma.
To me yasa ku fito da ita nan wajen?
Ita ta ce a fito da ita ta sha iska. Sannu.
Jikin yayi zafi. Sannu.
Sannu Umma.
Sannu ko. Yayan ku har yanzu bai iso ba?
Wallahi har yanzu bai ƙaraso ba.
Sanda za su yi ta.
Zulaiha, ya kai kika zo nan?
Dama ina son za ka zo nan.
Bari ki jin gaya miki. Wallahi, wallahi, wallahi kin ji na rantsi idan wani abu ya samu mahaifiyata, wallahi ke ma ki sani ba zan bar ki ba. Kin ji na faɗa miki.
Ai idan ka sake kai yunkurin cewa za ka ɗauki wani mataki, ba wai mahaifiyarka ba, hatta ƙanwarka ma.
Ki wannan irin abu ne wannan? Ba ki da imani ne?
Yaya.
Na'am.
Ya na gan ku a waje, ga kuma ruwan na kawo maka.
Lafiya kalau, muna tattaunawa ne game da yadda za mu shawo kan lamarin jikin Umma. Kin gane? Babu damuwa, mai da ruwan zan zo in sha.
Anti, abincin naki yana cikin ɗaki na ajiye miki.
Zan zo in ci.
Shikenan. Ki duba fa, wannan wani irin rashin imani ne. Halaccin da zaki wa nan bayan Allah kenan? Ki duba yadda yarinyar nan take tarere ki da abin da zaki ci, amma ki ce ita ma ba za ki barta ba.
Kai ne sanadi. Rayuwar ƙanwarka da ta mahaifiyarka a hannunka suke. In ka so su rayu, za su rayu. In ka kuma sake, ba za su rayu ba.
Ga ta nan tafi farar mace, farar mace, ga ta nan tafi, farar mace, ga ta nan tafi. Ka dakata na ce karkaje ka haukace, farar mace.
Ah, kanwana, kuna nan kenan. To zan dan fita ne, kin ga yau na tuna da ko ai ni na zata wannan kai ma kun baiwa Lado su.
Mami kyauta da su ba.
Shikenan sai in ta shan iska kawai a gari. Zan je in dan samo Umma wani magunguna ne. Baby sai na dawo ko?
To sai
Kai zo nan. Na za ka je?
Zan dan
Ka san fa yanzu a ƙauyen muke. Ni ka ga magarya nake so ka je ka nemo.
Umma fa zan nemo magunguna fa na gargajiya.
Ko mawa.
Farar mace, ga ta nan tafi, farar mace.
Umma fa.
Ga ta nan tafi.
Anti kin san ƙauyen nan, dajin ƙauyen nan da nisa gaskiya. Kuma ga rana.
Ko ma fa ina ne ya je ya nemo min magarya kawai in sha. Don haka ka wuce ka je ka nemo min magarya.
Umma fa zan nemo magani.
Ko mawa.
Farar mace wata ko sharri ce, farar mace wata alkhairi ce, farar mace wata ko sharri ce, ko sharri ce, ko bakar mace wata ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kayan mafarki ko? Mafarkin ma kuma mai daɗi.
Dama ina ta zuci zucin Allah ya tashe mu gari lafiya, na ce dama akwai shawaran da za mu. Dama na ce ni zaman ƙauyen nan ya fi mun koda a firgice nake, na ɗan fi son zaman ƙauyen ya ɗan fi daɗi, kuma na ce ko za ki koma birni tun da kin ga gidan ba kowa, mun bar gidan haka shi kaɗai.
Ko kana sha'awan ƙara aure ne?
A'a.
Rayuwar ƙauyen nan ta fi min daɗi. Kuma ban shirya haihuwa yanzu ba, domin ban shirya tara 'ya'ya ba.
To kin ga ya kamata a ce ko ɗaya ɗaya ne, yanzu ga shi ba mu da ko ɗaya.
Na ce ban shirya tara 'ya'ya ba. To idan kuma ka ce za ka yi yunƙurin ƙara aure za ka rasa rayuwarka. Idan ka ce kuma za ka rabu da ni, hakan ma baka tsira ba, za ka rasa rayuwarka.
Farar mace wata ko sharri ce, farar mace wata alkhairi ce, farar mace.
Farar mace
ta saka a damuwa.
Wayo matata farar mace
ta saka a ɗimuwa.
Samfara ya sani a damuwa, na kasance a cikin ɗimuwa, na zamanto kamar maraya, aure na manya bai amfani ba.
Samfara ya saka a damuwa, gargaɗi mabuɗin kunnuwa, kai ka jawo wa kanka gashi ka auren manya ba ma ka magantu ba.
Mai sauraro bini mu fada labarin mai dan na sanar da kai, Mai makaman dafi na lashe dangi sanin ta ni na raina kai. Aurenmu da farar mace shekarar mu 6 tana ƙasƙas da kai. Yaushe zai ƙarshe?
Auren farar mace Ta saka rikirkice.
To ashe ita ke cinye kurwar ‘ya'yaye, ni ma ba za ta bar ni ba.
Son fara ya saka a damuwa, gargaɗi mabuɗin kunnuwa. Kai ka jawo kanka gashi ka auren maiya ba ma ka magantu ba.
Can a baya ku yo nazari, ni na auri mai kyau sikar kai kai. Yanzu da na sani nake yi zubar hawaye sigar tausayi. Kwaɗayi ne ya ja min ko jarabta ce, shin wai ya zanayi yaushe
Auren farar mace Ta saka rikirkice.
sai ƙarshe? Gashi ta zamto min alaƙaƙai, auren mu ni dama bai faru ba.
Son fara ya saka a damuwa, gargaɗi mabuɗin kunnuwa. Kai ka jawo kanka gashi ka auren maiya ba ma ka magantu ba.
Macijiya mai sari Kano ke ba a haɗin da binta da bushiya. Babu ƙaƙƙautawa maiya mai kamu tamkar farfadiya. Kai an gunu ne an kai mini wannan ya wuce amin kurciya. Na shiga uku.
Auren farar mace Ta saka rikirkice.
Gani a kurkuku. Na zamanto tamkar mashayi mai rangajin da ba zai muru ba.
Son fara ya saka a damuwa, gargaɗi mabuɗin kunnuwa. Kai ka jawo kanka gashi ka auren maiya ba ma ka magantu ba.
Yau da gobe a kwana a tashi ana ta yi mini nuni ɗan gari. Har ma wani suna ake kira na damo da gadon haƙuri. A gaban mata ta fara'a ta dole kuka na zarce jinjiri. Wayyo,
Auren farar mace ta saka rikirkice.
wayyo, Na zamanto tamkar maraya, aure na maiya bai amfani ba.
Son fara ya saka a damuwa, gargaɗi mabuɗin kunnuwa. Kai ka jawo kanka gashi ka auren maiya ba ma ka magantu ba.
Ɗan adam shi kullum cikar buri ya fi bi bai dami da kuskure. Bayan an sha gaya mini idan ka auri mai yaya ya za ku karkare. Amsa ta ba ta wuce oho, shawarar dangi na ƙetare. To gashi gani gagarwashi
Auren farar mace ta saka rikirkice.
Gobar ciki mai kar da ɗan adam ya ji shi kushewa bai an karraba.
Son fara ya saka a damuwa, gargaɗi mabuɗin kunnuwa. Kai ka jawo kanka gashi ka auren maiya ba ma ka magantu ba.
A shekarar mu ta 7 da aure matata ta haifo mini ‘yan biyu. Kan lamuran nan da an ka saba na rasa wannan ‘ya'ya ‘yan biyu. Cikin dabaru da tausa murya na ce hakan za mu kare mu biyu. Ta ce ka ji
Auren farar mace ta saka rikirkice.
in ka gaji sai ka bani takardar saki, amma ka sani kai ma ba za ka rayu ba.
Son fara ya saka a damuwa, gargaɗi mabuɗin kunnuwa. Kai ka jawo kanka gashi ka auren maiya ba ma ka magantu ba.
Shi yasa a kullum nake baka shawara akan ka kiyaye ko kuma ka ɗauki mataki. To wallahi in baka ɗauki mataki ba, abin nan kana ji kana gani duka sai kowa ya ƙare. Kai kanka haka za ka ƙare in kai wasa.
Ya Allah! Na shiga uku. Kai! Allah ji ƙarsha.
Gani na da ita na ƙarshe ranar da na zo gida ta ciko min kwano da abinci. Ashe shi kenan. Baba na ciki.
Tana ba kuka ne naka ba, da Allah addu'a za ka yi.
Tana ciki, tana ciki.
Haba. Wannan rasun dama yadda ka san zuciyar mace haka yake, an yi rasuwa ai ba kuka ne naka ba, addu'a ne naka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannunku, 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 sannunku.
Karamakallah. Barka da
Sannun mu da haƙuri. Madalla, Bismillahir rahmanir rahim. To ya muka ji da hakurin wannan bayan Allah. Sannan mu da haƙuri. Allah ya ji kanta. Allah ya mata rahama. Mu mata addu'a. Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu.
Mu karanta mata kulfu wallahu kafa uku. Allah ya gafarta mata. Allah ya fi mata. Allah ya ji kanta. An zo kan iyaka. Allah ya mata rahama. Malam Sani, kai da abokinka Ibrahim ina son gan ku. To dan keɓance.
Fara mu. Yawa sai ku in ya so ku raba Qur'ani, ku fara karatu, ku raba. Ku raba.
Wai me haka ras? Addu'a za ka yi mata mana. Ne na kuka.
Haba, haba.
Karatu za ku?
Abin da ya sa ni ce ina son ganin Ibrahim, na lura akwai abin da ke damu. Don haka bai kamata ka ɓoye mun ba, ka fito fili ka gaya mun menene matsalarka, saboda in taimaka maka da addu'a.
Arama babu komai.
Ibrahim, ka faɗa masa da Allah me yake faruwa.
Sani kai ma ka sani ba komai.
A ka gaya masa kawai, kawai ka gaya mai.
Don ka na kira ka, saboda na gani a fuskarka na tabbatar akwai abin da ke damu. Ni na taimako zan maka, mai amfanin tarayya. Addu'a ce nake so in taimaka maka da ita. Amma kana ta ɓoye abin da ke damunka. Gaya mu. A ku dakata, ku dakata, ku dakata. Ku dakata man, ina za ku je? Ina za ku je? Ku zauna. A'a, ku dakata man. Ina za ku je?
Inna lillahi. Haba malam, mu zauna.
Arama.
Ba abin da zai faru, ku zauna. Kar ku je ku, ina za ku je? Ya isa. Baiwar Allah, me ya tsakaninki da wannan bawan Allah kike cutar da shi haka?
Na tuba, a gafarta mu, ba zan ƙara ba. Kuskure ne na aikata.
Amma kin san cewa kuskure ne? Kika jefa shi a irin halin da yake ciki a yanzu haka? Wa'in tambaye ki, na san dai kin san a addininmu na musulunci ba kyau wani ya cutar da ɗan uwan shi ko? Amma ke sai gashi an waye gari kin cutar da shi tsawon lokaci, kin cutar da dukkan ƴan uwan shi da iyayen shi. Ki dubi wannan baiwar Allah a kwance. Kuma duk ke ce Ummul aba'isin. Ga waɗanda kika kashe, duk wanda ya raɓe shi yana cikin tashin hankali, to ina amfani shi? To kin ji, ni dai ba ni zan yafe miki ba. Yawwa, don haka zan tambaye shi, idan ya yafe miki shikenan, idan kuma bai yafe miki ba, wannan yaron ya naki. Ibrahim.
Allah gafarta.
To kaji Ibrahim. Ta ce tana neman yafiya, me ka ce? Za ka yafe mata ne ko yaya?
A arama, a batta da halinta, abin da ta yi Allah ya mata.
Ni dai wallahi da ita hayatan hatan lima ta addu ba farar mace ba ko fara-fara ce, wallahi faratu ce na barta. Wannan ba fara ba ce, faratu ce. Ni yanzu in baka na samu wallahi ko kwalta ce na haƙura abokina wannan nemo 'yan doka.
Wani 'yan doka? Gidan sarkin Maru za a kai ta wallahi. Sai ta sha koboko wallahi, bulala wallahi.
Ai mata hayakin nan na barkono.
Kai, bari ma in kira su ka
Kira wallahi kira.
Allahu akbar. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kin ji. Kin ji ya ce ya barki da Allah ya kuma barki da halinki. Da saboda haka kin ga wannan dabara ya rage naki.
Sannu. Sannu.
Sannu mama, ya jikin? Kai malam mun gode, Allah ya saka.
Aran ma mun gode.
Allah ya saka alkhairi. Allah ya bar zumunci. Allah ya bar zumunci.
Zulaiha.
Farar mace, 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 wata alkhairi ce, farar mace, wata ko sharri ce, farar mace, wata alkhairi ce, farar mace, wata ko sharri ce, ko bakar mace, wata ma alkhairi ce, in kai haƙuri wata ran za ka yi dace. Farar mace, farar mace, farar mace, farar mace, wata din sharri ce, farar mace, farar mace, farar mace.